Daren Lailatul Qadr dare ne sakakke, la haratun wala baridatun, ba zafi ba sanyi a cikin wannan dare. Idan ka ga dare irin wannan, to insha Allahu za ka ga ko dai faɗa 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9 ko ranar ƙarshe. To in ka ga irin wannan dare, to mutum ya kintaci neman yardan Allah a cikin wannan dare. A wannan dare, kamar yadda Nana Aishatu take cewa, ya Rasulullah, a ra'aita in alimtu ayyu lailatin Lailatul Qadr? Ya ma'aikin Allah, me kake gani idan na gano wani dare ne daren Lailatul Qadr, me ya kamata in ce? Sai manzo Allah ya ce, kuli, ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ka ki yawaita cewa Allahumma, ya Ubangiji, innaka afuwun, lallai kai mai yafiya ne, tuhibbul afwa, kana son yafewa bayinka, fa'fu anni, ka yafe min zunubaina. Al'afu, abinda ake nufi da afuwa a Larabci shine izalatu zambin min sahifa, a kankare maka zunubin ka daga fallan littafinka da za ka gani a gaban Allah ranar tashin kiyama, abinda Bature ke kira deleting, ko a yi erasing, a goge. Akwai bambanci da gufran. Shi kuma gufran shine sitru dhunub, a sitirta zunubanka, kaga akwai su. Shi kuma wannan za ka zo ne babu shi a cikin takaddanka da za a baka na ayyukanka. Ai kaga wannan ya fi wancan. To wannan rana manzo Allah ce a yawaita yin wannan addu'a. To abin da ake so gabawa shine ya raya wannan daren, kamar yadda Nana Aishatu take cewa idza dakhala al-ashru, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da goman ƙarshe na watan Ramalana ya shiga, shadda mi'zarahu, manzon Allah yana jajircewa, yana dagewa, ya jajirce, ya dage damtsansa, wa aiqadha ahlahu, yana tada iyalansa ranka ta ɗinsu, sannan wa ahya lailahu, a nan ne yake raya daren tun daga farko zuwa ƙarshe, tunda Allah ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan dare na Lailatul Qadri cikin aminci ne har sai alfijiri ya keto. Bi ma'ana tun daga faduwar rana, magariba kenan ko, kaga an shiga dare, to tun daga wannan lokacin har zuwa ketowan alfijiri kana cikin aminci tutur a wannan rana ta daren Lailatul Qadri. A wannan dare za su raya wannan dare na addu'a, karanta Alƙur'ani da sauran zikiri, hailala da sauransu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah rabbi gfirli. Duk wani zikiri za su iya yi, karatun Qur'ani ma za su iya yi. Abinda kawai ba za su yi ba shine sallar. Sannan kuma addu'an nan su ma za su zauna dirshan su ci gaba da roƙon Allah, kuma su ci gaba da yin wannan addu'a. In dai ya sami wani yanki a cikin daren, tunda Allah ce salamun hiya hatta matla'il fajr, daren aminci ne har ketowan alfijiri. Saboda haka in ko da awa ɗaya ya samu yin ibada, to insha Allah yana cikin waɗanda za a ƙidaya su sun yi gamdakatar da daren Lailatul Qadri, tunda ya raya wannan daren. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira, ruwayan Bukhari da Muslim, ya ce man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwar dare na daren Lailatul Qadri yana mai imani da Allah, yana kwaɗayin Allah ya bashi wannan ladan ibadar, duk abin da ya na zunubi tsakaninsa da Allah an gafarta masa.